أعوذ بالله السميع العليم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقلاب فريد دهره على الإطلاق حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. Muna karanta wasiyoyi na Shehu Tijjani. Yau muna zama na 387, insha Allah biiznillahi. Jiya mun karanta daga cikin wasiyoyi da yi wa kafatal ikhwani. Yau ma zai sake zai rubuta wa kafatal ikhwani. Jiya ya fitar da duk yadda sayati ala nasu zaman ta tarakama fihil buhurul mihani wal fitani. Zamani zai zo mutane wanda ta tarakama abin kogunan bala'o'i da jarabawa da su zo kogi na kafin wannan ya wuce wannan ya zo, kafin wannan ya wuce wannan ya zo. Ma bainal fitani wal mihani. Tabarakallazi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Wannan shine ibtila'i, jarabawa ne. Ay hasaban nasu an yatraku suda in yaqulu amanna wa hum la yaftanuna. Kuna ganin za ku yi imani ne ku ce kun imani amma ba jarabawa? Babu, dole sai da jarabawa shine ke kaifafa imani. Allah ka ba mu ci. Yana daga cikin ya kawo abubuwan da za su taimaka ga duk abubuwan da za ka fita a kansa, za ka fita a cikinsa, shine yawan addu'a. Domin addu'ar ita ce asalin abin da mutum zai fita a kai, zai fita daga ciki. Da yawa wanda su suke ganin duniya suna ganin kamar duniya ko ba addu'a in an yi waɗansu abubuwa za a fita. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ainihin dukkan bala'o'in nan wanda suke ɓoye sun fi wanda suke bayyane. Wanda suke ɓoye sun fi wanda suke bayyane. Mafiya yawa mutane makafi ne. To shi ya sa manzo Allah ya ce addu'a'u silahu, addu'a'u silahul mu'min. Saboda yawan addu'anka to zai tsare ka. Gashi a nan abin da shi ma yake faɗa, Shehu Tijjani yake cewa shi fa bala'in nan yana zuwa ne kaman tarakami na kaman abu mai duhu wanda wannan daren yana bin wannan. Misali, ya za ka yi ka fita daga ciki?
Sai ce na farko ka tsira da yawan istighfari, yawan salati wa manzo Allah, yawan la ilaha illallah, yawan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, yawan hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Gwargwadon yawan karanta wa'innan a wajenka, gwargwadon nisan bala'in abun yadda zai zo wajenka. Yawansa, yawan abin da kake difa'i da shi, to yawa, to mutumin da aka zo kai ba ka yi gabaki ɗaya, duk abin ya zo rungume ka, ya laƙume ka, to me za ka iya sani? Kana cikin bala'i saboda ka da ku baka ma san me kake ba. Shi yasa mafiya yawa za ka ji an ce addu'a ba ta amfani. Alhamdulillahi, wanda suke bin bayan Allah an bar su suna da wannan sauran imanin a tare da su, suna ganewa. Domin duk wanda Allah ya yi shi, tunda shi ɗan adam gabaki ɗaya an yi shi ne a muhallin imtihani, wato ba wani ɗan adam da zai shiga duniya ya fita ba laifi a jikin shi, illa rasulullah. Babu mutumin, manzala ya ce, shin za a samu mutumin da zai shigo duniya ya fita ba laifi a kansa? Inda shi, to yana daidai da za a samu mutumin da ya taka kan ruwa, ya tsallaka kan ruwa, ya dawo, ya tsallaka kan ruwa a ce ba a samu danshi a kafansa ba. Kenan babu. Saboda haka ashe kullum man nuqisha uzziba, in dai za a maka tuhuma, to sai an maka azaba. Kullum man nuqisha uzziba, in ji manzo Allah. To wayannan bayan Allah sun san shi maganan Allah babu kaucewa, maganan manzo Allah babu kaucewa. To sai a yi ƙoƙari sai a sanya bayin Allah akan yadda mutane za su kai a wajen Allah, don kaiwa wajen Allah su tsira daga barin wannan alami. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu sa'a. Jiya mun karanta ilahana antal muharraku wal maskanu li kulli ma waqa fil wujudi min al hayrati wash shururi, wanda ya zo Shehu Tijjani ya ce idan kana son Allah ya cire maka bala'o'i masu yawa, to ana karanta wannan kafa uku ko kafa bakwai ko kafa biyar ko kafa bakwai. Sannan sai ka maimaita shi da la ilaha illa anta ya Aliyu ya azim ya majid ya karim ya wasi'ul judi ya rab ya rahim, shi kuma ayi 20, sai a karanta salatul fati 10 a duk dare. Wannan yana daga cikin abin da yake ɗauke bala'o'i masu yawa, yana ɗauke bala'o'i masu yawa. Na fitar da shi, duk wanda yake da buƙata in aka mar ko a samar, a sa shi don mutane su amfana, a sa shi a cikin, me zan ce, ko wanda suke so kawai in sun yi magana sai a tura musu. Allah taimake mu, domin asirul la yanalu inda al-ijhar. Amma wannan saboda muna son a yi tare-tare ne don a rage bala'o'in da ke faruwa. Allah taimake mu. Wama kataba bihi ila kafatul ikhwan, zuwa sauran kafatul ikhwan, dukkan wanda yake dan uwa, aina ma kanu, a ko ina suke. Wa nassuhu, nassinsa, ba'da al-basmalati was salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan salati da sallama mazala, wal hamda lahu, da godiya gare shi. Qala radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani ya ce ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma badu, bayan haka, fallazi usikum bihi, Abin da ya kamata, abin da za mu wasiya da shi, wa iyaya da ni, almuhafazatu ala qaulihi sallallahu alaihi wasallama. Ya za mu yi mu kiyaye faɗin manzon Allah da ya ce, salasun munjiyatun, abu uku wanda suke tseratarwa, wa salasun muhlikatun, akwai kuma abu huɗu wanda suke halakarwa. Famal munjiyatu, su abu uku wanda suke tseratarwa, fa hiya taqwallahi ta'ala fi sirr wal alaniya, shine tsoron Allah. At-taqwa huwa silahul aqwa. Tsoron Allah shine makami da yafi kowane makami ƙarfi yawa. Wa kalimatul haqqi fi radda wal ghadabi, da faɗan gaskiya cikin ka yarda da cikin fushi, amma za ka faɗi gaskiya. Yawa, da yarda da fushi ka faɗi gaskiya a lokacin. Wannan abu guda uku ne masu tseratarwa. Wal qasdu fil faqri wal gina, da nufi cikin rashi da samu, da wadatuwa da rashi, da wadatuwa da rashi. To wannan abu guda uku gabaki ɗaya suna daga cikin abubuwan da suke tseratar da bayi. Wa mal muhlikatu, abu uku wanda suke halakarwa, fashahun muta'un qabru wa huwa wa hawa mutba'an, da shahun muta'un da hawa mutba'an, da qabru wanda ake yi, kana da abin da za ka yi wa iyalanka ko ɗan uwanka, sai ka ba da abin da ba yadda za su iya yi da shi, ko iyalinka misali wajibanka, yawa, ƙwauro kenan. Wahawa mutba'an, da son zuciya da ake bi. Wa ijabul mar'i bi ra'ayihi, da mutum kuma ya dinga ijabi, yana mamakin kansa. Eh, yana mamakin in ya shirya ra'ayi kaza kaza ne, in yayi kaza kaza ne, shine ijabul mar'i bi ra'ayi. Wayannan abu uku, shuhun madawun, hawa mutba'an, sannan ijabul mar'i bi ra'ayi. Wayannan abu guda uku suna halakar da al'umma. Wala qauli sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa ma tahtal qubbati sama ilahun, babu abin da yake ƙarƙashin ƙubba na Ubangiji, babu wata ilahun, ba wani Ubangiji ubadu wanda ake bautawa min dunillahi, koma bayan Allah ta'ala, a azamin min hawa mutba'an, fiye da son zuciya. Ba wanda suke ƙarƙashin sama, ba abin da suka fi bauta masa fiye da son zuciya, kuma shi ake fama. Wala ƙauli, da faɗin manzala, min husnul islamil mar'i tarku ma la ya'ni. In yana daga kyan musuluncin mutum shiga abin da ba ruwanka. Abin da ba ruwanka wannan shi yake kashe mutane sosai. Domin mafiya yawa, mafiya yawa, wata rana shai yana ce mu, ko tuntuɓe ka ga kayi, mafiya yawa ka shiga abin da ba ruwanka ne. Eh, ka shiga abin da ba ruwanka ne. Domin mutum haka kawai ya shiga abin da ba ruwansa, inda za ka yi shiru to ya fi kyau. Amma in ka shiga abin da ba ruwanka, balle wajen hira, ai za ka yi ta dakon giwa na bala'i baka sani ba. Eh, saboda rashin magana kawai ya isa. Domin za ka dinga shiga cikin, za ka kutsa cikin mutuncin mutane.
Baka san ma ka kutsa ba. Kaga min husnul islamil mar'i tarku ma la yani. Eh, in dai baka shiga ma la yani ka ba, to in Allah ya so ya yarda, to zaka zauna lafiya. Wala qauli sallallahu alaihi wasallama, da faɗin manzo Allah, la tatamannu liqa al adui, kar ku ce ina ma kun haɗu da abokanan gaba, eh, ina ma kun haɗu da abokanan gaba saboda ku yi nasara, eh, kar ku yi haka. Was'alullah ta'ala al'afiyata, ku roƙi Allah zaman lafiya. Eh, fa in laqitumuhum, fa in laqitumuhu, idan kun gamu da shi, fasbiru, to ku yi haƙuri. Wa alamu annal jannata fi tahti aqdami suyufi kenan. Ƙarshen hadisin kenan. Kun san cewa ai Uhudu yana daga cikin abin da ya jawo wannan. La tatamannaw liqal adui, kar ku dinga cewa a haɗun mana, a haɗun, Allah ya haɗa mu, Allah ya haɗa mu. Da aka haɗu kuwa, wa in kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Eh, idan kuna jin raɗaɗin an sari jikinku, to su ma suna ji kamar yadda kuke ji. Saboda haka kar a yi, a daina, Allah ba haka tsarin sa yake ba. Wa haza wannan wayin warada fil mayadinil jihadi, ko da yake abin ya zo cikin fagen yaƙi da kafirai, ko munqalibun fi hazil azminati, to wannan ya juya a cikin wannan zamani fi safi an sharrin nasi, wajen haƙuri ga barin sharrin mutane. Famata tamanna bi qalbihi, duk mutumin da yake guri da zuciyarsa, au arada tahrikar sharri, ko kuma yana son a tada wani sharri minhu daga gare shi Allah nasi akan mutane, sallatahum wallahu ta'ala alaihi, sai Allah ya sallada, sai Allah ya sallada masa, sai Allah salladahum wallahu, sai Allah ya sallada masu alaihi akansa, min wajen ta fuskar da la yaqdiru ala daf'ihim. Idan mutum ya matsa kullun tunaninsa ya jawo sharri, shi baya neman zaman lafiya. Wani ma da ka ji har tutiya yake yi, in an zauna lafiya kaza, kar a zauna, Allah ya kawo fitina ma. Da ka ji wasu da yawa suna da irin wannan ra'ayin. Ai mutum bai sani ba ne. Ko? Walal abdi, yana kan bawa, an yas'ala Allah ta'ala al'afiyata, ya roƙi Allah zaman lafiya, min tahrikin sharrin nasi, daga hani ga barin motsa sharrin mutane, wa fitnatihim, da fitinansu, taharak alaihi min gairi sababin minhu, wa motsinsa, motsa wanda zai yi akan wannan min gairi sababin minhu, babu wani dalili. Falau wajhul ala, fuskan da yafi, allazi taqtadihi rusumul ilimi, wanda hukuncin ilimi yake rubuta, muqabilatun, muqabalan su bil ihsani, da kyautatawa, fi sa'atihim, cikin munanawa. Fa in lam yaqdir, idan bai iya yi ba, fa bi safi wal afwi, yayi rangwami, yayi yafiya, minhu idfa li niranil fitnati, yin haka yana kashe wutan fitina. Fa in lam yaqdir, in ko ba zai iya ba, fa bi sabari, to ya dinga yin haƙuri, lisubutul majaril aqdari, saboda tabbatan majaril aqdari, abin da Allah ya rubuta. Wala ya taharrak fi shay'in min izayatihim, kar mutum yayi motsi cikin wani abu wajen cutarwa. Wa inishtalat alaihi niranu sharhim, ko da sun kunna, wa inishtalat alaihi, ko da an kunna masa niranu sharhim, wutan sharrin su, Falyudafi, to ya kashe, billati hiya ahsanu, da abin da zai fi kyau, bilinin wa rifqin, da tausasawa da tausasawa dai. Fa lam yaqdir, idan ba zai iya kashe fitinan da haka ba, fa alai bil huruji, to ya fita bar gurin in kaddara, in zai iya, wal hurub, ya guje an makanihi, daga gurin da yake, ya fita ya koma wani gu. Fa in awaqatil awaiqu an litirhali, idan abubuwa suka riƙe shi ga barin tafiya, walam yajid qadaru, kuma bai samu yadda zai iya yi ba, falyudafi bil aqalli, to ya tunkuɗe abin da zai iya bil aqalli. Fal aqallu min al izayati, mafi ƙaranci daga barin cutarwa, ya kar yayi. Falyaf'al zalika, ya aikata wannan zahiran a fili, wala ya kasara tadarruwa, kuma ya yi wata tadarru'i wajen Allah ilallahi, wal ibtihal, ibtihalinsa kuma ya zama sirra a ɓoye, fi dafa'i sharihim, wajen Allah ya tunkuɗe sharrinsu. Mudawaman ala zalika, ya dawama akan haka hatta ya farajallahu ta'ala alaihi, har Allah ya ɗauke masa wannan bala'i. Allah ya ɗauke. Fa inna hazihi wujuhu, domin wannan fuskoki, allati zakarnaha, wanda muka ambace ta, hillati taktadihi rusumul ilimi, shine ma'abuta ilimi suka rubuta. Wal hazara al hazara, mutum ya kiyaye, ya kiyaye, liman taharraka alai sharrin nas minkum, da liman taharraka alai, ga wanda taharraka alai sharrin nasi, wato sharrin mutane, minkum, daga cikinku, an yubadar ilaihi, yayi gaggawa, bitariki bi sharri, wajen motsuwa da sharri, yayi gaggawa bitariki bi sharri, limuqtada hararati ɗabi'i, saboda hukuncin harara na ɗabi'arsa, wa zulumati jahilihi, da duhun jahilcinsa, wa izzati nafsihi, da buwayan kansa. Fa innal mubadara lisharri, domin abin da ake mar gaggawa da sharri, bi haza, da wannan ne ake tunkuɗe shi. Wayan kana mazluman, ko da mutum mazluman, wanda aka zalunta ne, fadat alaihi buhuru sharri, aka koro masa koguna na sharri, min alkhalqi, daga halitta, yastahiqu bihal halaku, wanda abin zai iya halakar da shi, fi duniya, a duniya, wal akhirati, lahira. Wa tulka, wannan uqubatuhu, shine uquban sa da itiradi an janabillahi, saboda ya kawo da kai ga janabin Allah. Awalan, da farko, fa innahu law faza ila Allah, da yayi sauri ya je wajen Allah in abin ya same shi, bi tattaru yawa shikayati, ya kai ƙara wajen Allah, wa atirafin, ya dinga furici, bi ajazi, ya rabbi, ba zan iya ba, la hawla wala quwwata illa billahi ala lazim. Wannan shine itirafin, la hawla wala quwwata illa billahi ala lazim, la hawla wala quwwata illa billahi ala lazim, la hawla wala quwwata illa billahi ala lazim. Wannan ayi ta yi. Idan mutum ba zai iya duk komi da kansa ba, to sai irin wannan. Yawa, shi la haula dai yana bakin kowa. In kowa bai zamo malami ba, to zai iya tsare duk bala'in da ya zo masa da lahaula. Domin shehi namu yana cewa, ya ce lahaula, idan bala'i ya zo maka, ko kana ganin bala'in zai zo, a zama ɗaya ka yi 33,333, la haula wala quwwata illa billahi ala aliyyil azim. To Allah zai ya yi alƙawari, ko da an rubuta abin za a shafe. Eh, amma a zama ɗaya, 33,333, ko da Allah ya rubuta abin za a shafe. Da kuma mota.
Haka abubuwa suke. Wai wa itirafa wa tarafa bi ajazi, mutum sai dinga itirafi da gajiyawarsa wa tsafi da rauninsa, lidafa illahi ta'ala anhu dararul haliki, saboda Ubangiji ya ture masa dararul haliki, cutan halitta, bila sababin, ba tare da sababi ba, au bi sababin, ko ma da sababin, la ta'abu fihi, amma babu wahala ce, aw yashghuluhum Allah ta'ala, ko Allah shagalantar da su bi shagilin, da wani abu ya ji zunano wanda za su gaji ga barin haka. Fai ma an yaf'ala Allahu lahu haza, ko Allah ya aikata masa haka, wai ma an yanazzal ludufa, ko Ubangiji ya saukar masa da ludufi al'azimi mai girma, aw sabarul jamili, ko a sauko masa da haƙuri mai kyau, fa yukabilu gusas tilka shururi, sai a gusar yi gogayya da wannan sharrorin, bima huwa min ludufin, wanda yake cikin ludufi wa sabari da haƙuri, hatta yuradda alaihi faraja, har Ubangiji ya kai shi ga yayewa min Allah, daga Allah, fa yakunu musaban, sai zamo ya samu daraja duniya na ukura, da duniya da lahira. Wa ma sawabu duniya, wato ladan duniya, fa bihamdil aqibati, yana daga godiya na al'aqiba, ƙarshe, wa zuhuru nasarhi, da bayyanan nasara, fil khalqi, cikin halitta, ala qadari rutubatihi, a daidaituwan daraja. Wa ma sawabu sabirina, kaga sawabu duniya fa bihamdil aqiba wa zuhuru nasari fi halqi ala qadari rutubati. Shi kowane abu yana tafiya ne ala qadar rutuba, gwargwadon daraja da shi ake. Amma sawabu sabirina, ladan masu haƙuri, allazi wa'adahu Allah ta'ala, wanda Allah ya masa alƙawari, ƙala, abin da Allah ya ce, ko ƙala subhanahu wa ta'ala, abin da Ubangiji ya ce, wa tammat kalimatu rabbikal husna, ko ala bani isra'ila, tammat kalimatu rabbika alhusna ala bani isra'ila bima sabaru, saboda abin da suka yi haƙuri a kai. Wa qala subhanahu wa ta'ala, wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirina, Allah yana tare da as-sabirina, masu haƙuri. Wa qala annabi, yana hikaya daga annabinsa Yusuf alayhi salam, innahu man yattaqi wa yasbir, wanda ya ji tsoron Allah, wa yasbir, kuma ya haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinina, Allah baya walakanta ajarul muhsinina, ladan al muhsinina, masu kyautatawa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wa in aqabtum faqibu bimisli ma uqibtum bihi. Wa in aqabtum, in wani abu ya faru, to kai ka mayar da abin da aka yi maka irin wannan. Wala in sabartum, amma da za ku yi haƙuri, lahuwa khairul lisabirina, wannan shi yafi a wajen masu haƙurin. Allah ka sanya mu daga cikin masu haƙuri. Ila gairi zalika min al-ayati wa li'adami al-itibarin nasi, saboda rashin lura na mutane, lima zakarna, cikin abin da muka ambata, yaran nasu abadan fi azabin azimin, mutane da yawa suna ganin su kawai kullum kamar suna cikin azaba ne, min mukabadati shururi, na daga gogayya daga sharrori, ba'dhum ba'dha, wannan da wannan, wannan da wannan, wa bi zalika, sai suka afka fil mahalikil izami, sai suka fada cikin halaka masu girma, fi duniya wal akhirati, Duniya da lahira, illa man haffatul inayatul azimati, sai wanda Allah ya kewaye su ya ɗauke su da inayansa al'azima mai girma min Allah ta'ala al'ilahiyya, shine hafatu inayatun ilahiyya kenan. Fa innal amata, amma saura gama gari, la yarawna tahrika sharri alaihim, ba sa ganin motsuwan sharrin gare su, illa suratan shahsin, sai su ga mutum ne yake yin abin, allazi harraka alaihim. Wannan shine Shehu Ibrahim yake faɗa, la ta ta'allaman iza ra'aita izayatal haliq liza hulikta ajaral aza anhum li alla tarkana ilayhi bal lil ilahi farkana farkana. Wannan shine kaga wa in aqabtum faqiu mislu ma uqibtum bi wala in sabartum law khairul lisabirina. Wa li adami itibarin nasi, saboda mutane ba sa gane abin da ake ambata, yaran nasu abadan fil azabi lazimi, mutane suna cikin azaba ne kawai, min mukabadati shururi ba'dhum ba'da, saboda kai kamun barin saka, kai kamun barin saka, haka ne ko wakatu, sai wanda inaya ta cire shi daga Allah. Fa innal ammata, amma yawa, la yarawna tariku sharri alai, ba sa gani, wasu ba sa ganin sharrin a gansu, illa suratu shahs, abinda suke gani sura ne, kayi mun barin maka, haka ne, kayi mun ne barin yi ma, kai ma rama, ko shine shahsiyan, illa suratu shahs allazi harrakahu alaihim li gaibatin an zikrillah. Me yasa suka kasa? Ba su iya gane Allah ne yake cakalan su, yake gwada su ba. Shine Shehu Ibrahim yake faɗa, la ta ta'allaman iza ra'aita izayatal halik. Kun gane abin da nake nufi? Kun ji dai? Duk wani abin ya same ka daga Allah ne. In wani ya zo same ka dura ma ashar, daga Allah ne. To amma kai me za ka gani? Wanda ya zage ka, shi za ka gani, haka ne? To shikenan, da za wala in sabartum fa law khairul lisabirina, in kai haƙuri shikenan. Amma in ka ce yaya za ka rama ne, to shine Shehu yake faɗa ma, bainal amata la yarawna tahrika sharri alaihim, baya ganin wani sharrin da aka ma illa suratu shahsin, yana ganin mutum ne wanda ya zo ya zage ka, ko ya dake ka, ko ya ci dukiyanka, ko ya cuce ka, ko ya walakanta ka, ko ya izantar da kai, ko ya ma wani abu. Ai kana ganin sa ne illa suratu shahs allazi harraka alayhi, haka ne? Saboda me yasa yake ganin mutum ne yake yi? Ligaibatim an zikrillahi, saboda baya yawan ambaton Allah. Allah yayi ka ne dan a yi maka wannan. In an zo an ce ma ɓarawo, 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 waye zai ce ma ɓarawo? Wanda ya ce, wataƙila ka yi satan ba ka yi ba, sharri aka ma, to sai ka gane Allah ne, Allah ne. Yawan rashin ambatanka da Allah da rashin yawan zikirinka da Allah, shi yasa ba za ka gane hakan ba. Amma duk wani ƙulle-ƙulle in ya yiwu a kanka, ko na sharri ko na alheri, ba kai ne ba, ba mujarradin kai ba ne abin. A'a, an yi haka ne don haka aka yi ka, sai hakan ya same ka, ma'ana kenan. Ba gane ba. Shine la ta lam iza ra'aita izayatal halqi lizahulikta ajaral aza'anu, sai ka ɗauke masifan daga kansa, li'alla tarkana ilaihim, Dan kar ka ce ai wane ne ya mun, ballil ilahi farkana, ka tsaya wajen Allah kawai, Allah ya fitar da kai, saboda Allah ne ya jarabce ka amma ya sa wani ya yi maka. Ai a karatu za ka ji bayan mutum ya sha wahala zai ce maka duk wani abin da ya same shi ya san daga Allah ne, ba dai mutum ba. Ai yana faɗa na sauri, in wani abu ya faru zai ce maka ba dai mutum ba, Allah ne. Amma kuma yana ganin mutum ne, yana ganin mutum ne. Shine suratul shahasi alladhi harrakahu alayhi. Idan mutum ya zo ya ma kyauta, in ya ma kyauta, da sharri da kyauta duk suna zuwa waje ɗaya ne. Kar ka yi tsammanin wanda ya maka kyauta shi ya ba shi ya maka, ba shi ba ne, Allah ne ya ce a yi. Misali ƙarara, yanzu na da tunanin wayanda suke zaune nan zan ba su wani abu. Kun fahimta? Waye shin ba su? To idan suka kalle ni, in ni suke kallo nake ba su ba Allah ba, a sun faɗi. Saboda ai Allah ne yake lausasa zuciyar mutum sai sa ka kai abin. Saboda ai kai kanka abin da ya zo wajen kan ba naka ba ne, an baka ne. Kun gane? To idan har alheri zai samu da haka, to sharri ma haka yake samuwa. To idan kana so ka kama ainihin asalin, kar ka kama fankon, ka kama Allah. Sai ka yi godiya wa Allah. To kai wannan in wajen alheri ne za ka yi godiya, amma godiyan yarju ilallahi. Za ka gode masa saboda ya zo maka man sana lakum ma'ruf wa kafi'u. Idan kuma amma asalin godiyan yarju ilallahi. Idan kuma sharri ne, shi ma za ka ga eh shi ne, amma daraja ce aka kawo maka wanda za ka tsallaka. Shi ma wa za ka rataya? Allah. To wannan sufanci kenan, yana da wahala. Yana da wahala. Shi yasa duk sufaye su maganansu ba irin maganan ka ba ne. Kai abin da kake tafiya da shi zawahiru ne. Su kuma sun wuce zawahiru, sun kai bawaɗinu. Saboda sunaye ne na Allah. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal baɗinu. Kowa kuma akwai gurin da yake aiki. Kowa yana aiki a gurin da yake aiki. Ma'aikata ne. In ka yarda, in baka yarda ba, akwai CIB, akwai SS, akwai DSS, akwai waye, akwai waye, ba sa sa uniform. Ba su da bambanci, sai sun nuna maka su ne. Kuma mutane ne. Amma police, soja, da an san su. Su kansu a cikin sojojin akwai masu wannan kayan da su ma ake hukunci a kansu. Wanda a ɓadda bami. To duk irin wannan ana ganewa. To gidan kowace gida akwai gurin da suke kai report ɗinsu. Ba irin yadda ake kai report a can haka ake kai wancan ba, kowa da irin nasa da ƙa'idarsa da dokokinsa da abin da kuma ake sa a bincika. Wannan kuma duk ana yi ne don a san Allah. Duk ana yi ne don a san Allah. Idan ka san akwai dokoki a kanka, ka san akwai dokoki, akwai wanda ke kallon ka a fili, akwai wanda ke kallon ka a ɓoye, wanda yake tare da kai. Wannan yana rage fitina.
Wani lokaci police sai ya kwana uku ma bai bi nan anguwan ba, amma abin da ya sa ake ba a tsare ka kenan, saboda an kafa kuma mutanen ba su wuce 100 ba, amma su suke lura da anguwan nan gabaki ɗaya. Haka ne. To irin wannan, to da shi ne za ka gane ga yadda Allah yake lamarinsa, har sai ka dinga jin tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah don kar ka taka kayan wani, kar ka yi harambe, balle a zuwa ce ana neman ka. Ko? To wannan shine abin da ake so mutum ya gane. Yawa. Fanahadu fi muqabalati shururi, sai su zabura wajen muƙabalan sharrori bi haulihim wa ikhtiyalihim, da dabaransu da yaudaransu, wasaulatu sultani nufusihim, da kuma saula na sulɗa na rai, fadalat alaihi mukabadatu shururi, sai abin ya tsawaita a gare su na daga gogayya da shari. Wa habisu fi sijinil azabi, sai a jefa su a cikin, a yi masu sijinu na azaba ala ta'aqubi duhuri, tsawon zamani. Final kayisa, mai hankali, al'aqilu shine mai hankali, alkayisul aqilu idza nasaba alaihi sharru minan nasi, idan aka danganta shi daga wani sharri daga cikin mutane, wata harraku lahu bi, aka motsa masa, rahu tajalliyan ilahiyyan. Kun gane? Sai ga wannan tajalli ne na Ubangiji. Mai hankali. Sai ga tajalli ne na Ubangiji. La qudrata li ahadin ala muqawamati, ba wanda yake da ikon tsaye da shi illa bi ta'yidil ilahi, sai dai in Allah ne ya kare shi. Yanzu kana ganin waye, me yake sa mutum shan giya? Kun me ya sa mutum shan giya? Me kuma yake hana mutum shan giya? Zai ce baya so ne? Akwai wanda baya so, amma akwai shi ɗan adam giya tun da aka yi ta aka kewaye ta, zaka ga wani yana neman dole ya ɗanɗana ya ji ya take. Amma sai ka ga Allah ya hana shi. Me yasa wajen fusuku, fasikanci, wa yake tseratuwa da hakan? Ai ta'idil ilahi ne, Ubangiji ne. Kun fahimci abin da ake nufi? Hai, anya kun fahimci ma karatun kuwa? Ko dai ana ji? To, duk wani abu, fa innal kayyisal aqila, shi mai hankali, al'aqil iza nasiba alaihi sharrun minan nasi, idan aka nasabta masa sharri daga halitta, wata harraku lahu bihi, aka motsa masa, rahu tajallin ilahiyan, sai gani tajalli ne na Ubangiji. Ba wanda yake law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da mutane da aljanu da kowa da kowa sun taru dan su cutar da mutum, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Haka ne? A karatu an gane, an ji, amma ka gane abun haka yake? Hakan ne a baki, amma wajen aiki ana zuwa ana tsokananka, to mai hankali shine zai gane tajallin Ubangiji ne aka taɓa ka da shi a lokacin. Amma in ba haka ba, ba za a gane ba. Wani shasiya mutum ne kawai ya yi ma wani abu, dama wane yana jin haushinka, dama wane yana ma kallon kallo, haka za ka ɗauka. Karatun da an ji shi dai.
La qudratal li ahadin, ba wanda yake da iko ala maqawamatihi illa bi ta'yidil ilahi, ba wanda zai iya tunkuɗe wannan abun sai dai ta'idi na Ubangiji. Fa kana maktaba ma dalla alaihi ilmuhu, to wannan shine isa matuƙa abin da ake nuni akan sa na ilimi da hankali. Arruju ila Allah ta'ala bil hurubi wal iltija ilayhi, shine ka koma wa Allah. Abin da ake son a nuna ma a nan kenan. Wannan duk ya zo a cikin Ruhul Adabi, amma ka gane hakan ne. La tafrahan bi an umin un'imta wa braha bima an ama in aqalta. Wannan iza ra'aita izayatal khalqi liza hulikta, wannan shine al-aqilul Qais, al-aqilu kenan. Iza ra'aita izayatan, na ɓangaren izaya, na ɓangaren bayarwa, duk gaba ki ɗaya akwai wanda ya isa ya baka ne? Waye yake bayarwa? Akwai wanda yake hanawa ne? Akwai wanda yake cutarwa ne? To amma kai a zahiri wanda ya cuce ka shi ya cuce ka, wanda ya baka kuma shi ya baka. To wannan shi ake kallo, abin da ake magana. To sufanci kuma ba haka ake nufi ka gane ba. Kun fahimci abin da nake nufi? To Allah ce mai mu. Wata taba at-tadarru, to ka bibi at-tadarru wal ibtihalu ladayhi. Ya za ka yi wal itirafu bi ajazi? Idan ka yi tatabu'i tadarru, in ka ga abu ya zo kawai sai ka shiga gonan Allah. At-tadarru wal ibtihal, ya ilahi ya rabbi in azumat zunubi kasaratan ya rabbi la hawla wala quwwata illa billahi ala aliyil azim hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wannan shi ake so ka gane. Wayannan duk kayi da Hausa, kayi da Larabcin da zaka iya. To wannan shine ibtihali ilallahi wal itirafu bi ajazi, kai itirafi da ba za ka iya ba, ga rauninka. Fana haba mutasiman billahi fi muqabalati halqihi, sai ka zabura kana neman taimako a wajen Allah. Allah shiga tsakaninka da abin da baka gane ba, abin da ba za ka iya ba. Fala shakka, ba makawa, anna haza, wannan tadfu anhu shurura bila ta'abin, Allah zai tunkuɗe maka wannan sharrin ba tare da wahala ba. Lawi tahabat alaihi niranu sharri, da za a kunno maka wutan sharri min al, daga cikin halitta, la'ajazu, da ba za su iya ba. An wusuli ilaihi, abun ya sadu gare shi, li sami billahi, saboda Allah ya kare mutum. Fa inna man ta'allaqa billahi ta'ala, duk wanda ya rataye da Allah, la ya qawa alaihi shay'un, ba wani abin da zai fi shi ƙarfi. Qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya ce, wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu makharajan, za a bashi mafita. Ila qauli fa huwa hasbuhu. Kun ji? To za mu tsaya nan saboda karatun yana da faɗi, wannan ba za a iya karanta wasiƙan gaba ɗaya ba, amma dai ku dai kiyaye duk abin da Allah ya yi, to shi a wajen Allah gwadi ne, saboda shi ɗan adam muhallin imtihani shi ne, muhallin imtihani ne. Tattara kama alal nas zamanu alfitan wal mihan. Tarakumi shine duhun bala'i, jarabawa, ga wannan, kana cikin wannan ga wannan, kana cikin wannan ga wannan, sai a jera maka a lokaci guda. Manzo Allah shine Shauciya ne yake faɗa, to akwai lokacin da za mu samu haka. Yanzu in kana kallon duniya kawai kana gani, Sai ka ga mutum an haɗa baki da ɗansa ya ce a saci ubansa, ko a haɗa baki da mutum ya a saci ɗansa, ko a haɗa baki da mutum a saci matarsa, wai don ya samu kuɗi. Duk ana yi. To wannan wani irin bala'i ne? Ba zai samu kuɗin ba, ko ‘yan uwan suna da kuɗi, ko kuma a'a matar tana da wani alaman dukiya, a haɗa baki don a sace ta, shi kuma ba da shawaran a sai da gurin. Da yanayi. Wannan tarakumul bala. To kuna ganin wanda suke yi ba sanin Allah ne? Saboda wanda suka san Allah suka saba wa Allah, to sai Allah ya sallada musu wanda ba su san Allah ba su ma su saba musu. Ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na daga fitina da hannunku a ciki. Eh, to sai an girgiza tukuna. Gashi bala'in ya zo ba yana tsayawa akan wanda suka yi abin kawai ba ne. A'a, shi fitina na'imatun la taturku shazatan wala fazatan illa ahsaha. Ba ta barin kaɗan ko babba. A in musiba ta zo kawai ta ummu salihu wa talihu ne, da mutumin kirki da na banza duk gamewa take a warware a wajen Rabbul Izzati. Saboda haka in kana son ka rayu cikin sa'ada to addu'a ne. Eh, in kana son ka rayu cikin sa'ada addu'a ne. Da addu'a ne duk abin zai kasance. In kana ganin zaka bi duniya ne kai wayo, kana ganin da wannan zaka samu, to ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Sai ka gama shirinka. Misali, nasu ‘yan Rufai, misali ɗaya, nasu, amma ka Allah ku me yasa hakan? Sun samu dama sun yi irin nasu. To ko ku ne Ibrahim halli wa naqadi, ku ne za ku ce a kashe a raya, a kashe a raya, sai kuma a zo kai ma a ce a kashe ka. Haka ne. Ko a raya ka amma kar a barka cikin hayyacinka. Da haka ne. To ba abin da za ka kama ya zamo nasara ne kamar Allah. Shine wanda duk ko ta ko'ina shine manzo Allah ke cewa ajibtu li amril mu'mini al'amruhu kullu khair. Ina mamakin lamarin mumini, duk lamarinsa alkhairi ne. In asabatu sarra'un, idan farin ciki ya same shi, shakara, sai ya godiya, wa kana khairan lahu. Wa in asabatu darra'a, idan kuma cuta ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu. Kaga babu sabarin da yake da. Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulika wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim. Salatan tamla wal azala wala abad zamana makana madrubatan fi kulli adadi bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.